Daga kundin hotunan jarumawan fina-finan Hausa, wai shin Maryam Yahaya muharramarka ce? Cewar wani wanda ya comment a ƙarƙashin waɗannan hotuna. Ku biyo ni sannu a hankali domin jin wannan labari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna ɗauke muku da wasu sabbin hotuna wanda jarumi Shamsuddin Ɗan Iya ya ɗaura a shafinsa, wanda ya ja hankalin mutane da dama suka yi ta comment a ƙarƙashin waɗannan hotuna. Wannan hotuna, kamar yadda kuka gani, ya ɗauke su ne tare da jaruma Maryam Yahaya. Waɗannan hotuna na jarumi Shamsuddin Ɗan Iya tare da Maryam Yahaya sun ɗau hankalin mutane matuƙa sakamakon yadda suka matsa juna yayin ɗaukar wannan hoto. A jiya ne dai jarumi Shamsuddin Ɗan Iya ya ɗaura waɗannan hotuna a shafinsa, duk da cewa jaruma Maryam Yahaya ba ta ɗaura su ba, amma hakan bai hana mutane tofa albarkacin bakinsu ba a ƙarƙashin waɗannan hotuna. Jarumi Shamsuddin Ɗan Iya ya sha zagi a bakin mutane sakamakon yadda ya matse jaruma Maryam Yahaya yayin ɗaukan waɗannan hotuna. Mutane sama da 200 ne suka yi comment a ƙarƙashin waɗannan hotuna, kuma kaso 190 kusan dukansu abin da suke faɗi bai wuce Allah ya wadai akan waɗannan hotuna. Kaso 10 ne kawai ke faɗin cewa waɗannan hotuna sun yi kyau sosai. Yayin da mutane ke ta cece kuce akan waɗannan hotuna, shi ko wani matashi mai suna Jibrin ‘Yan Binji tambaya yi ga jarumin cewa, shin jaruma Maryam Yahaya muharramarka ce? Duk irin comment ɗin da mutane suka yi ta tafka nan hotuna tare da kuma tambayoyi zuwa ga wannan jarumi, bai sa ya tanka musu ba ko da sau ɗaya, sai dai mutane na nan na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Bahaushe na cewa gani ya kori ji. Ga kaɗan daga cikin irin comment ɗin da mutane ke ta tafkawa a ƙarƙashin waɗannan hotuna. Alhamdulillahi, Malam Bahaushe dai na cewa kowa yi da kyau ya sani, kuma komai kai kai ma za a yi maka. Masu kallo da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Kar ku manta kuna tare da Duniyar Fim TV. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.